Shegiya wala duk sai an ce ma. Ka san dalili? Kwai faɗa da zalunci da azzalumai, su ko azzalumai sai sun faɗa da shi. Allah ƙa'ida ce ta duniya. Duk wanda ya ce zai faɗa da azzalumai, musamman masu zalunta ƙungiyar Jama'atul Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, su zalunci Izala, su zalunci ɗan Izala, asirin su ya tono, don Allah suna ƙyalewa? Eh, yanzu don Allah wa abbai san zaluncin da aka wa ƙungiyar Izala ba? To dole na su kowa, na rantsi da Allah, duk kai faɗa da su sun faɗa da kai. Amma dai innal aqibata lil muttaqin, ƙarshen ƙwarai yana ga masu tsoron Allah. Muna cewa ana zalunci cikin Izala, ana zalunta ƴan Izala, ana zalunta Izala, a ji tsoron Allah a gyara. Ni Allah ya mu to ni an ɓaci uwa mu kuma. Eh, don Allah wa kamata a ɓaci uba ne ba mai zalunci ba. Allah ya shirya da mu. Wannan kaga daura da littafin da nake karatu da ma yana magana kan wa'azi da ƙa'idodin mai wa'azi da wani wa'azi ya kamata ya zama. Don haka matsala ce dama a rikita ta ilimi. Littafin shi da muka yi, ni ce muku yana da yawa, sai mun daɗe muna yi, kuma shi ne aka yi yanzu. Don haka babu abin da ba zai iya wakana ba hatta tabra'a zimmatihi, har wata nauyi ne tabarranta, ya zan a alƙawalin da kawa Allah ka cika. Wa ya tadi bihi gairi, wani nai zai shiru. Watan dawar da muke yi ta yi tasiri wallahi, oba Allah, ƙauye da birni ta yi tasiri. To wannan tasirin, don akwai wanda ce min, ai kai malamin sa an ƙyale kashe izalin na zaka ni ko gyaran ta na kaso a yi, ina so a kashe izala kan ni izala ta yi min maciya amana izala nika yaƙi, kuma wallahi babu sassautawa, babu gudu, babu ja da bayan masu cin amana izala da 'yan izala. Wallahi sai mu yi muku raka-raka. Duk wani gungume bai, duk wani kariya bai. Allah ta'ala, Allah ya ce wa zakir wa zakir inna dhikra.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Mu'minin, yawwa. To Allah ya ce fa zakir ya Muhammad, wa zakir, kai tunatar da mutane abin da ake yi. Shi na muke tunatar da mutane, ana cin amana izala, ana cin amana ɗan izala. Allah ya ce ayi, wa ka iya hanawa? Eh, ana dama-dama da cewa-cewa cikin izala. Kuma malam da Allah shi mai rahama, tun yana da rai gaba gare ya ce wallahi ko sisi na ƙungiya bai hannuna, kuma wallahi duk abin da kun ka ansa ga mutane, ku Allah zai tambaya ranar alkiyama. To bai yadda kai ne ba, Allah bai hisse ba. Alhamdulillah. Fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, lalle gargaɗi, wa'azi yana amfanin mu'mini. Kaga ba kowa ka wa'azi ba, wani dama ba mutunan kware na ba, mutunan banza na, yanke wa'azi bacin uban kawai zai, don dama duk cikin shi. Wani ko mutunan kware na ya san gaskiya ta hanka waɗi, gyarawa zai. To ya yan izala masu cewa cewa ta cin amana, don Allah a bari, Allah ya sa ya amfane mu. Wala raiba, babu shakka, anna kulla mu'minin, kowane mumini, bal kulla insanin, kowane mutum, fi hajati, yana cikin buƙata, shadidatin, mai tsanani, ila tazkiri, zuwa ga tunatar da shi, bi haƙƙin lahi, da haƙƙin Allah da ya rataya mai bashi, wa haƙƙi ibadi, da haƙƙin bayunai, wa targibi, da kwaɗai ta suwa, fi ada'i zalika, cikin ba da wannan. Wa fi hajatin shadida, yana cikin buƙata mai tsanani, ila tawasi bil haqqi, zuwa ga wasiya da gaskiya, wa sabri, da hankuri, alaihi. Kajiya dole na sai mun yi hankuri, za a ɓace mu. Tunda kaga mun shiga mitin na majalisar malamai, an sai da motar mu, ba ga kuɗi ba, ana buɗe gawa kuɗi suke. Don Allah ga bai zan tona asiri ba. To wala ko ni tun da na faɗi, dole ni ma sai an kawo min hari, ko ba gane ba? Amma dai ba a iya ne ramin ƙarya guntu ne. Domin yau ko mutumin ƙwarai kace ka kare, kana da wahala, balle mutumin da ba na ƙwarai ba. Idan mutum ya ce ya mai da gawai farar ƙasa, ni ya fusa gare ba wahala ba.
To Allah ya kare mu da ita. Wanda ya ce yana so ya mai da jaki abin da ya mai da jaki raƙumi, ya fusa gare ba wahala ba kuma ta banza. Allah shi kare mu da ita. Sannan wa qad akhbara Allah, Allah ba labari subhanahu tsarkake fi kitabihi al-mubin, cikin littafi ne bayananne, an sifatin ga siffar rabihina, masu riba, 'yan riba, wa amalihim, da ayyukansu alhamida godadda, wa an siffatil khasirina, kuma ya ba da labarin siffar 'yan hasara. Shi a daɗin Allah subhanahu wata'ala, duk ya jero mutanen ƙwarai sai ya jero mutanen banza, duk ya jero mutanen banza sai ya jero mutanen ƙwarai. Wa akhlaqihim adh-dhamima, da ɗabi'o'insu na zargi. Wa zalika fi ayatin kathira, wannan yana cikin ayoyi da yawa, fil Qur'anil Karim, cikin Qur'ani mai karamci. Wa ajma'uha, mahi taruwarta, ma zakarahu Allah subhanahu wata'ala, abin da Allah ya ambata fi suratul Asr, haythu qala: wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Wannan sura duk da yare sun san fasararta da mata mahi yawa 'yan islamiyya, bari mu shiga kawai cikin sharhinta. Fa shar ibadi, ya shirya da bayu ne, azza wa jalla mai girma da fi hadhihi sura, wannan sura al-qasira wadda ba ta da tsawo, al'azima mai girma, ila anna asbabar ribi, lalle mafarin cin riba, tana hasiru, tana kadaituwa, tana taruwa, fi arba'i sifatin, cikin siffofi huɗu. Al'ula, na farko, al'imani, na daidai kana da imani. Kowa shi ƙoƙari ya gyara imani ne. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tasihu imani. Wani abu da kuma ga yana gudana, wallahi rashin imani na. Don duk mutumin da bai jin kunya shi ƙarya, ina imani? Babu imani. Allah ya shirya da mu. A thaniya, na biyu, al'amalu salih, aikin kware. Kajiya, aikin kware, zan kowan ku shi ƙoƙari shi aikin kware. Idan kai aikin kware Allah ya karɓa, ka kwari kowa. A salisa, na uku, at-tawasau bil haqi, wasiya da bin gaskiya. Don Allah, cewar da nake a baccin amana izala da 'yan izala, ga kuma cin amana na yi bayani. Don Allah, ban yi amfani da aya gaba eh? Arrabi'atu, na huɗu, at-tawasi bis sabr, kuma umarni da haƙuri. Yanzu ku duba, tun rasuwar mahaifinmu nake wa'azin ga, kuma ban bari ba, da ɓaci da ƙazahi da iza da turawa, babu abin da ban gani ba, da barazana, duk babu abin da ban gani ba, amma an yi haƙuri an cije. Kuma don Allah, don Allah, ɗalibai, ba mu yi nasara ba? Eh, alhamdulillah. Eh, wa Allah ya man rasuwa, da'awa dai ta karɓu, kuma akwai masu iyata, alhamdulillah. Dama abin da ake so a kafa ko kuma ya kafu. To sai mi kana kula da masu buɗe su kafa ta buwaya, eh, ba zama ɗai. Faman kamula hadhihi almaqamat al-arba'a, kwacika waɗannan matsayuka guda huɗu, fada bi a'zamir rif, ya samu rabo da mahi girman riba, wastahaqqa, ya cincinta, min rabbihi, daga ubangiji ne, karamata, karamci, wa fawdun bin na'imil muqim, da kuma rabo da ni'ima ɗaya yawmal qiyamati, ranar alƙiyama. Kai wallahi idan ka rungumi waɗanga siffofi guda tsakanin da Allah, ko nan duniya sai ka ci riba, ba wai sai lahira ba, nan ma duniya wala sai ka ci riba. Kamar wadda ga ta nan muna ci dare da yini, Allah shi ƙara mana ribar ga. Wa man hada an hadhihi sifa, duk wanda ya bauɗe waɗannan siffofi, lam yatakhallaq biha, watan bai ɗabi'antu da ita ba, ba a ya dawo bi a'azama, watan da mafi girman khusranin hasara, wasara, ya koma ilal jahimi daral hawan, watan gidan jahima, gidan walakanci. Innal hawa lahuwal hawanu bi ainihi wa sari'u kulli hawa sari'ul hawani.
Duk inda kaga son rai ya zo, to wallahi akwai fitina, akwai musiba wurin. Wannan shine takaitaccen darasi na, saboda an ce akwai takarda, ban san mi ta kumsa ba duka. Zan saurara, yana yiwa wani abu ya fito insha Allah. Abin da ya zo daidai Allah ka ba mu lada, wanda ya zo kuskure Allah shi ya yi muna. Bismillah ku.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu wannan takarda suke cewa, assalamu alaikum malam, da fatar kawo da lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Malam, Allah ya ƙara ma lafiya da nisan kwana, ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ya kare ka daga sharrin masu sharri. Ya kare ka daga 'yan iskan gari, don mun san kafi ƙarfinsu. Malam, sun ci amfaninka kuma sun dawo suna zaginka. Allah na tare da kai, Allah ya ƙara tsare ka. Sai kai babanmu, sai ta Allah ba ta mutum ba. Wassalam.
To wannan abin da ke fata Allah shi kare, Allah ya tsare. Tana magana abin da ya gudana jiya. Abin da ya gudana jiya gaskiya abu ne wanda gaskiya Allah shine Allah, kuma Allah shine karimur rahimu. In dai mutum na da ilimi ko yana da basira, ya san mutum na ya ɗauki yuƙa ya daɓa ma ciki ne, kuma ya ce don uban mutum shi taho. In ya tomi ne mai da Allah taimako ne, ko ba shi za ka mai ba, ko ka bashi ya mutu ma gaban za. Ba da abin da ba su ganewa, mutunan da tun farko ya lalata niyya ta yi, ya za a samu abin ƙwarai gare? Mutunan da shugaban majalisar malamai na jiha ya turo ya zo ya buɗa mai wuri don ya yi wa'azi, ya ce ya zo ya riƙa lasifika ce shi wa faɗa ya taho, kuma shi ya zo kama ma wani, kuma wallahi suna bugun haɓan mutum. Sai kuma ya ce tafsiri ya zo, kuma suratul baqara aka tafsiri. To shi ko Allah karimu rahimun na, ita suratul baqara tana maganin duk wani shaidani, duk wani takadari. Ana nan sai ni jijiya an karanta wala talbisul
ولا تلبسوا الحق وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
Kala ne ina zaune jiya ni wallahi abin da raba da tausayi, saboda mutum ya riga ya ba da wa ya ce a yanki. Sai ya ce Allah ya ce wala talbisul haqqa bil batil, kar ku cuɗanya ƙarya da gaskiya. To wanda ya to faɗa faɗa ƙarya na ko gaskiya? Wanda ya zo kama ma wani faɗa gaskiya na ko ƙarya? Wanda ya zo bugun haɓa gaskiya na ko ƙarya?
Ƙarya ce.
To kuma ya zo tafsiri kuma duk lokaci guda, kuma Allah ya ce ka a yi. Aya ga wata buga, to hauka kan wata koma. Ya Allah, ya Allah, ka ba wa mafita. To ni sai ga babu ma abin kama, saboda mutum na yake ɗaukar yuƙa yana daɓa maka ne, kuma yana cewa don uban mutum shaidu. Ya to ban ce ga asibiti ni za a yi. Na yi bayanin tarihin izala, wadda wannan bayani da ni duk da shugaban jiha, ni kusan ban cika kama suna, saboda kama suna zai ɓanna mutane rai, ban son wannan sai dole. A shugaban jiha, a duk da shi tarihin da na sani izala ce ga bai santa ba wallahi, saboda bakon shigowa na. Wanda ɗaya zai san tarihin izala in yi magana, wanda ya yi ni sanin ta shine malam Abba cikin malamai. Allah shi kare shi ya tsare shi da dukkan malaman sunna. To sai ya kare ta, to abin da ya ban tausayi shi ma sai ya ɗauki wuƙa ya daɓa mu ciki ne, kuma sai ya kira ni. Ni bai ishe ni ba wallahi, da shugaban jiha na kai, kuma zan dawo kanka yanzu kai ma Allah.
To ni inda ya ban tausayi, sai ya tura ma kai ne asiri, kuma duniya ta ji, wa huwa shahidun ala nafsihi, yana ba da shaida da kai ne ce kan da su shiga izala. Kuma wallahi in faɗa ma, saboda dattijo ne na da ban tausayi wallahi. Yanzu dattijon sai dai ka raga mai kamar addu'a Allah ya ba lahiya. Wanda ya san kima uban wani zai girma uban wani, wanda bai sani ba wannan wallahi ni ban iya ambata uban shi, saboda uban shi na da ban tausayi wallahi. Ina da uba irin wannan ban batun haɗa wallahi, sai dai zaman lahiya. Allah ya ganar da mu. Sai yake lokacin ba shigo izala ba, suna ka jan hijabin mata. Kaga mai jan hijabin mace ɗan mina ba ɗan ta'addana ba. Ya salam. Wai suna ka jan hijabin mata, kaga suna kawa matan izala ta'addanci. Kuma wallahi an yi haka. Matan gidanmu wallahi ba su da wata shiya garin ga ba su bi, saboda walakanci aka yi musu. Taba kaka bukubun bukun bukun naran wuta, wallahi haka aka yi musu walakanci. A ga yana cikin yan ta'addan. To kuma da matsalar da ya samu, har in ya shigo izala da gaskiya kuma sai ya shigo da ta'addancin, ba sa matsala ba. Sannan ni Allah a shaida ya ce ni shi ba ɗan izala ba ne. Allah zai hisabi tsakanin da shi, ya ce shi ba ɗan izala ba ne. Don haka makarantar da ya buɗa cikin kwarkwada ya ƙi yin uniform ɗin izala ya hori. Ni ya faɗa maka, Allah ya shaida. Shi wanga mutum akwai matsala gare ko babu? To yanzu wanda ya ce ko da sun ka shigo izala ya gama bai ci ko bai gama ba. To wannan naka Malam Muhammadu shi ya san wa da an kai da yana da riƙa tambaye shi duk tambayoyin da kai ne zai baka amsa. Tunda da ba ka shigo izala kaga ba san wani abu ba. To wanda ya shigo da ba kuma ya tarihin abu, don Allah babu ta'addanci wurin ga? Bai don Allah babu ta'addanci wurin ga? To dama makasudi wa an kawo shi don shi ta'addanci. Sannan duk maganganun da sai na gani ma ban ma san na kama ba, sai ya ce dukkan yaro na gamci garka, to da cikin gida an hakoyo mai, uwaye sun hakoyo mai. Kuma gaskiya na, wanda ya fara kato ɓara babanka Malam Sani Yahaya Jingir, shi ya fara kato ɓara. Saboda Malam Sani Yahaya duk duniya ta yarda da yanzu ɗan taɓar gazana.
Kwatance kwatance.
Saboda wancan baba na ka bai da lahiya ba ban magana ta yi. Malam Sani Yahaya shi ya zo ya yi wa da kai, ya ce ma mataimaki ne jahili na. Malam Yusuf Sambo da kawo addu'a jiya, Malam Sani Yahaya ya ce jahili na. Sai ko kalisa a cikin malamai. To da magana ta Malam Sani waƙa ɗaukawa an maka da ci dole dai ɗayan ku shi ƙarya. Don cikin manyan malamai ka liso Malam Yusuf Sambo, ko ba ku jiya ba? To shi ko Malam Sani ya ce jahili na. To yanzu da kai da Malam Sani babanka wa a jahili, wa a makarici? Kar ku ba da ansa, ko bari su ba da ansa. Don Allah ya zala gaban da ɓaci, ku ba ɓaci, ɓaci wa sabbi an hana haramun na. Ku ba ɓaci don Allah.
Hujja.
Eh, don Allah ba ku ɓatan. Amma dai ko ce yana iyawa ga hili nan. Sannan Malam Sani Yahaya ya ce ma Malam Yusuf Sambo mahaukaci, babanka Malam Sani Yahaya ya ce ma Yusuf Sambo, Malam Yusuf Sambo mahaukaci. Ɗayan Malam Yusuf Sambo da ana mai da martani. Ko da ya ce kuma ya nuna ƙauyanci ne ga hili, ya ce shi ne ma amfani da social media ko kallon ta bai. Da Allah babu ƙarya ciki. Tun ƙada wani ban ma san wanda za ka kama, to wanda bai amfani da social media na san kai kuma. Kuma ya san ɗan TikTok nake kuma. Kaga duk waɗa mai na akai. To yanzu Malam Sani Yahaya ya ce Malam Yusuf Sambo mahaukaci. To ni yanzu don an ce min mahaukaci na illa da Malam Yusuf Sambo da ni wai hankali. Ko ba gane ba? To wanda ya ce ma mataimaki ne sun riga sun gadi lahani ne wa. Shi na sani ba ɗiyan gidan Malam Nura shawara, na ba Malam Nura haƙuri cewa don Allah ka su yi ƙarar Burhanu, sun yi gado ga uwayensu cin mutunci. Don ga Yusuf Sambo ma ba a raga mai ba. Kai wallahi, wallahi Malam Sama'ila Idris, mutanen nan sun sa kuka wallahi da hawanya. Sannan Bawa Mai Shinkafa, Allah shi mai rahama ya ji kansu, wallahi sun ci mutunci ne. Alhassan Sa'idu, wallahi sun ci mutunci ne. Dan gidan Malam Bakar Gumi, wallahi ba su riga mai ba, ce mai sun kai kal'ana. A ni dan ka ce min jahili mahaukaci, ai da dama bisa ga wanda an ce maka kal'ana. Dafta na nan da rayuwa ta yi, wallahi jirgi ya ce mai kal'ana. Wallahi babu uban da ba su ci mutuncinsa ba. An ce Malam Yusuf Sambo ya dawo musulunci, yaushe ya hita? To kaga in ka yi ƙarya ga ubanka ka gade ta. Ka yi shugaban majalisar malamai na jaka Kabi, kaga abin da ka haddasa kuma kai ka turo a yi. Amma abin da ya sa ban ganin layin, ka san Malam Hali malamin ka ya ma baki, wallahi mai baki. Shugaban majalisar malamai wadda na riƙa Malam Abdulsalami gidan gani a komi nashi, har aure ne ni tsaye aure haka ka zauna gidan Malam Hali, babu abin da bai ma ba, amma kai mai butulci, yanzu ko gidan baka zuwa. Ni ban kama sunanka saboda ɗiyanka ɗiyana na daga jini, ban kama sunanka, ina ragawa don wasu wallahi. Ko ɗauka da ƙungiya na ce a goge shekaran jiya saboda wasu, ba wajen tsoro ba, a'a, saboda wasu dole ka raga musu, saboda wani bai ma komi ba, to kana taɓi ne. To wannan baki da Malam Hali ya yi ma, ka tuna da shi. Shi an malami ka kaci zarafi ne, ya ce wa da kaci zarafi ne, Allah shi ba ka mai rama mai. Da cijawa sun san haka, ko cikin Izala akwai dattijo yana nan da rai ne tare da shi an kai. Ni ga duk abin da ke na kawo shi da go na kawo dalili. In mutum ɗana ni ba tare ku ga taɓacin ubana ba, kai abin da ya kamata ku kare abin da nace in mutum ɗana. To shi wanga bawan Allah ya mance gaba gare an yi wasu malamai, su kuɗi aka ba su su zo su ci mutunci na. Wallahi da lasibika aka kama sunana, aka kama suna ubana, wallahi duk Allah ya isa min gare su, su duka sauran kowa. Shi kuma yanzu wanga ba kuɗi an ka bashi ba, mace an ka bashi. Kaga Annabi ya ce ittaqun nisa, ku ji tsoron mace, mace bala'i ta wata, amma mai yawa shiga mai yawa shiga ga halaka. To wannan yarinya dan daɗin aure, in baka san abin da annabi bare in gaya ma don kai ka tono ta. Lokacin da wannan da na ɗaya dai kai ka zo nan da kanka faɗa min, ka ce wallahi ba kai ka buɗe ta ba, wallahi tallata aka kawo ma ka ansa. In ƙarya ni kai ma, Allah shi isan ma.
Allahu akbar.
Kai ka ce min tallata aka kawo ma, ya ce don haka in an ka matsa ma kana iya watsi da ita. Don haka yanzu ka zo ka kare farjin matarka kawai. To in baka san wanda wannan yarinya take ba, bari in gaya ma. Lokacin da shi wanda ka zo kama ma waɗa, duk inda ya buɗe mata garin gaba a bashi, saboda wallahi yari mata ta ka ba kashi tun da cikin gida har garka da bulala. Ni na gani, kuma duk wanda a shi ya gashe da na in dai yana nan yazzan duk inda ya tabu dan mata sai a ce mai kashi ya kabai. An ka daure an ka bashi mata wani gida, an ka ta wurin ɗaura aure, ran ɗaura aure an taru, ɗaura aure, ran ɗaura aure an taru. Ya ce la in ba shugaban majalisar malamai na jiha zai ɗaura auren nan ba, in dai limamin gari zai ɗaura auren nan, wallahi sai dai auren nan shi wace. Wallahi auren da ya wace kenan. An kai taɓaci ne, duk ƴan uwan macen nan mahi yawa sun iske nurin ga sun kai taɓaci ne. Don Allah hankali na abin ga wanda ya haka, don Allah mai hankali na ko mahaukaci? Hauka kan wata koma. To bari ka ji wa da yarinyar nan take, da ya buga ya buga ya rasa wanda zai yi. To ubanmu na da kima, ana ganin daraja ta yi, sai ya zo ya sa karatun tafsirin Yasin ga malam ɗa. In ƙarya ne kai ka hito ka ƙaryata. Almajirin gidan gana ba ma shi ba, wallahi kai tsohuwa ta kullum sai ta aiko min gaisuwa, na aika mata har yanzu wallahi. Wallahi ko jiya ta min addu'a.
To ya zan yi? Ka ji dalilin da nika ragawa, dole na nika kaucewa. Amma ka san ɗiyan kamar ya duk ɗalibai na na, ka kuma sani. Da mijin da namiji da mace, ka san duk ɗalibai na na. Nan ni karantar da su Qur'ani, ka kuma sani. Amma an ka runce ido sai da kace ma malam ɗa, malam ɗa biyar su wallahi sai da ce malam ɗa mahaukaci. Ni don ya ce mahaukaci ni ya matsala. Sannan ko da uba na ya rasu, wallahi gaba yake da malam ɗa, bai magana da shi. Shi ya ga mutum ne ka gaba da su don Allah.
Suna da yawa.
Wasan adadin mace da namiji waɗanda ka gaba da su. Hauka ka abin ko hankali. To da ya zo sai ce malam yana son shi ƙara mata, abu ya yi wuya. Ya buga, ya buga, abu ya, sai malam ce to ba matsala. Malam ɗa yana da aboki ɗalibi ne, Alhaji Sani Amiru na Wuriya, makocin ma Alƙali Musa, yana da ɗaya. Malam ya aika wurin malam Sa'ad, wurin Alhaji Sani, marigayi Alhaji Sani, ya zo yana kira ne. Ya zo ya kira shi, ya ce mai ga abin da yaka buƙata, yare ne ya son ya ba shi, ya ba ɗalibi ne. Marigayi ya jije kakakka kai alaran ma kakakka wala yadda kai kayan amarya. Ke yake tana da ranta ba cikin mabata lahiya, ta ce ta rantse da Allah ba ta son auren nan, amma saboda malam ya haɗa kai da mijinta ba ta iya saba musu, ta yi haƙuri, amma wallahi ba ta son auren nan. Ni an ka ɗora aikawa in kai in dawo, in kai in dawo, an ka ƙara auren fa. Malam ɗaya ɗaura auren. Wannan yarinya ta wadda malam ɗaya ɗaura auren uwarta, ita ta ya aura ɗiyarta, ita ta ya zo yana ɓacin malam ɗa ga lasibika. Waɗanda mutane sun haɗa mutunci. Don Allah babu ta'addanci wurin ga. Ke ce tun tana da ranta ba ta battowa makaranta da karatu ba, ta ce tun da uban mijinta nan yake, wala sai ta kai ba ta iya tahowa ba ta lahiya. Sai ga ɗiyanta in ba guda guda ba mai wulaƙanci, don ita uwarsu ta san wanda an kai. To yanzu mutunan da ya ɗarwa ma aure yana kabari ga lasibika, malam ɗan haka ji, malam ɗan haka ji, malam ɗan haka ji. Don Allah wurin da akwai hankali ko hauka? To ni ne abin da kai muku addu'a ko shi Allah ya shirye da ku, Allah ya shirye da ku, Allah ya shirye da ku, Allah ya kare mu da wannan musiba. Amma shugaban majalisar malamai na jiha, ga tambaya zan jiwa ma. Shi wanda ka turo ya yi min tambayoyi duk ya kashe tambayoyi ne wurin shi ɓata duk ya dambala abin. Ka gane babu za ka yi da shi saboda bai san kai ba, sai haka cikin dabi cikin ruwa a ce ce kaza ce kaza ɗora hawa hauragiya, bai san ƙarya ta ba. Wannan da ka kama ma waɗa na san da bai shiga izala ba, ba ga nan ba. To mala shugaban majalisar jiha na jihar Kebbi zai ma tambaya, wai me yasa duk malaman da ƙungiya ta turo daga hedikwata garin ga su karanta suwa in dai da suke ba ka da shiri da su? Ai ba ni ɗaya na ba. Me yasa? Zan ba da misalin guda, ban kawo saura. Akwai Sa'idu Sati gaba garan gidanka cikin shokacci mai minahikin Allah. Kai na aka ce ka gane ka minahikin Allah ake. Cikin burin ga ko wanda bai san Sa'idu Sati ba, kai baka san shi ba.
Na san shi.
Daga Jos an ka turo shi, ya shi karkaru garin ga. Dan gaida alai dan gaida ya ara mai gida yana karanta su a makaranta ta yi. Da musiba ta yi musiba nan ya zo ban kwana wuri na ya faɗa min yanayin da yake ciki, zabban tausayi wallahi. Dole ta sa ya koma, yana son garin, dole ta sa ya koma Jos. Allah ya sa yana Jos. Don Allah Malam Sani Yahaya, ka tambayi Sa'idu Sati, malam ya mai wanga ci mutunci ko bai mai gida ne? Ni ni shiga tsakani, ni ni shiga tsakani, na yi ba malam haƙuri. Ya ce kana ɗaukar sirrinmu kana kai da kwata, kuna ɗaukar sirrinmu kuna kai da kwata. To Allah Malam Sani ka tambayi shugaban majalisar malamai wani sirri na a gare su. Ha, wani sirri na kai kace ana suna ɗaukar sirrin ku suna kai da kwata. Ni yanzu akwai sirri na daga wurin ka ɗauka ka kai da kwata, akwai shi? To wani sirri na yasa kun ka azama Malam Sa'idu Sati kiyayya har an ka ce mai munafikin Allah gaba garan yana nan da rai ne? Ku buga waya, wasu na da wayoyi ne, an yaga ko ba ai ba. Don Allah ku tambayi Malam Sani ya ka tambayi shugaban jiha, Wane sirri na suka kai? Don ni nau'i ana cewa na yi ƙazafi kuma ko ɓacin ubana. To ni ban haɗi, amma dai muna buƙatar mu san sirrin nan. Jama'a, zan tsaya nan saboda abubuwan na da yawa, amma dai idan mai jan hijabin mata na aure bai zan ɗan ta'adda ba, ka zama ɗan ta'adda. To sai ɗan ta'adda ya game da Malam Hutsu. To kai Malam Hutsu, ba ni nisa ma Hutsu ba, wani ba ni nisa ba, su sun ka samu yan izalar Jos, su sun ka samu Hutsu, ba ni ba. Kuma ka ɓaci ubana, kuma ka san wanda ya ce ma Hutsu ya sama Hutsu. To yanzu sai Hutsu ya game da ɗan ta'adda, ni abba yi. To ni ne muku addu'a, Allah ya shirya da ku, Allah ya shirya da ku, kuma Allah ya kare. Ma shugaban jiha, an cika ma aikin ka, gurin ka ya biya, kayi wanda aka so. To yanzu abin da ya rage wanda ba a cika ba, don dai an yi waɗa ko ba a yi waɗa ba, an yi waɗa. Yanzu abin da ya rage cin haƙa. To yanzu ku ko ɗalibai masu ƙarfi, sai ku zanka tare ƙofar masallaci, ku samu mai ƙarfi guda 10 ku aje ƙofar masallaci, kowane wanda ya tokan da ya caɓa ta, ku caɓa ta. Allah masala, akwai mai magana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa rahim Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.